أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على من هو مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. أما بعد، ai haƙuri kamar da na faɗa, yau mun samu tasgaro, ba mu samu mun fara tafsiri da wuri ba, kasancewar wata gayyata da ta fi ƙarfi na, dole mu amsa. To alhamdulillah, za mu tashi daga fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya ce fatalaqa adama, sai Allah da kansa ya yi ma Adamu talqini, sai ya ce sai muka yi masa talqini, ma'ana muka jefa masa wata kalma, kalimatin, wata kalma, fataba alaihi, sai ya tuba akan abin da ya aikata. Innahu, cewa shi Allah, huwa tawwab, shine mai yawan karɓar tuba, rahimu, kuma mai jin kai. An fahimta ko? Wato Adamu ya yi laifi, ya ci abin da Allah ya hana shi ci, haka ne ko? To kuma Allah ya fushi da shi, ya ce da shi da shaiɗan da matarsa, da shi kai da matarsa da shaiɗan, Iblis kenan, Azazil asalin sunansa kenan, da Iblis da kuma macijiya da ita ta taimaki shaiɗan ɗin shiga gidan aljanna, sai ce duka su sako ko mun faɗa. To yanzu bayan sun sako, sai Adam yana ta nadama, abin na ta damunsa, abin na ta damun shi, abin da ya aikata. Sai Allah ya ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin, sai Allah subhanahu wataala ya sa ya masa talqini na abin da zai faɗa, na abin da zai faɗa bayan ya yi nadama, ya yi takaicin abin da ya aikata. Wannan ya sa za mu yi la'akari ne. Abin la'akari a nan, abin la'akari guda da yawa, amma a gurguje ko a taƙaice, yanzu abin da Adam ya yi har yake neman tuba, laifi ne ko ba laifi ba ne? Laifi ne ko? To wannan ya sa wasu malamai sai suka samu bambancin ra'ayi, suka ce to lokacin da Adamu ya laifi, yana annabi ne ko yana Adamu ne bashar kawai? Allah sa gane magana. Saboda a cikin Usul, wato a cikin asali na imani ko na aƙida na addini, annabawa masumai ne, ba sa laifi. Eh, mun taba ji ko muna ji, mun sani ko cewa annabawa masumai ne. So amma yanzu shi Sayyidina Adam gashi ya laifi, yana neman tuba, haka ne? To wannan laifin da ya yi kafin ya zama annabi ne ko kuma bayan ya zama annabi ne? Kuma ya laifin take kenan? Annaba ismat tasu bayan annabta ne ko kafin annabta ne? A'a, to saboda haka a taƙaice aka samu bambancin ra'ayi tsakanin malamai ko tsakanin aƙidocin malamai. Akwai Mu'tazila, akwai Jabariya, akwai haka da aƙidoji ake da su, akwai Rafida, akwai kuma Ash'ariya irin namu kenan, Ahlus Sunna, sauransu. To ɗaya daga cikin ra'ayoyin da ake da shi, akwai wanda suke ganin annabawa suna iya yin kuskure, amma kuskurensu kafin a ba su annabta. Allah ya sa mu fahimta. Wasu ka ce a'a, su tun daga haihuwarsu har a ba su annabta har mutuwarsu ba sa kuskure. Wayancin da suka ce annabawa suna iya yin kuskure kafin a ba su annabta sun kawo misali irin wannan misalin wa Annaba Adam, sun kawo kuma misali da Annabi Musa ko fa kazahu Musa faqada alai. Musa ya jira fada ya daki wani ya mutu. Me yake nan? Kisan kai ko? Suka ce to ai shi ma laifi, saboda haka annaba yana iya kuskure, amma wannan duka kafin annabta ne. Ai ba ba shi annabta ba sai bayan da ya bar Misra ko yana ma daji, sai da ma ya je ya gama bauta na neman aure, haka ne ya aka ba shi mata, yana hanyar dawowa sannan Allah ya aike shi, ya ba shi manzanci, ya ba shi annabta. Mafhum? Haka ne ai ko? Suka ce to kenan laifin da ya yi a baya ai kafin annabta ne. Wannan na iya yiwuwa cewa annabi bai kuskure saboda shi ba annabi ba ne a lokacin da zai yi kuskure. Wannan shi ne hujjarsu. Wasu malaman suka ce a shi zai ma iya yin kuskure ko da yana annabi. Inda ba zai kuskure ba a wurinsu shi ne ba zai kuskure ba kawai a wurin kai saƙon Allah, wannan ba za a same shi da kuskure ba. Ra'ayi nawa kenan muka samu? Eh, biyu. Na ɗaya suka ce ba zai yi kuskure ba, zai yi kuskure amma kafin annabta. Na biyu suka ce zai yi kuskure ko da yana ba annabi, amma ne amma ba zai yi kuskure wurin kai sako ba. Allah ya sa mun fahimta. Ba zai kuskure wurin kai saƙon ba, amma zai iya kuskure ko da bayan an aiko shi yana annabi. Suka kawo kuma misalan haka, lokaci ba zai ba mu dawo ba, kowanne mace za mu kawo hujjojinsu. Na uku suka ce to a'a, zai yi kuskure ko da yana annabi, amma ba zai kuskure ba kai ko da yana annabi ko da kuma baya annabta, ma'ana kafin a aiko shi da annabta da kuma bayan an aiko shi da annabta, ba zai kuskure ba da kowane iri. Allah ya sa mun fahimci sabon. Wato kuskure gaba ɗaya ta barranta daga gare shi. Su kuma suka fahimta cewa duk kuskuren da wancan yayi, to shi yana son ya yi ibara ce, wato abin lura ne kawai dan a nuna muku sauran mutane kuskure ne. Irin abin da suka kafa hujja, irin abin da Khadir ya faru da shi da Annabi Musa alaihi salam ko da ya je wurin Annabi Musa, da Annabi Musa ya je wurin sa kai ya ce lan tastati ma'i sabara, ko ba za ka iya haƙuri da ni ba, amma in haka ne to kai shiru, kaka tambaye ni komai, duk abin da gani ka sa ido kawai. Suna tafiya, tafiyar su ta farko me ya faru? Ya fara fasa jirgin kwale-kwale, ya fara huda ta ko Sai ce, a ya kake huda jirgin kwale-kwalen nan, gashi kuma a ciki akai muke, kuma ma har za a rage mana hanya ne. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra, ashe ban cewa ba za ka iya haƙuri da ni ba, ba iya sabra ko la. Yace kai haƙuri, ba zan sake ba. La ta'khidhni bima nasitu la turhiqni min amri usra. Ko fantalaqa hatta iza laqiya ghulaman faqatalahu. Suka yi sun ƙara haɗuwa da wani yaro, ya murɗe mai yaron kai ya kashe shi. Taqtulu nafsan zakiyatan bi ghairi nafs, ko laqad ji'ta shay'an nukra. Yanzu ka nuna abin da dole yi inkari. To wayannan da abubuwan da suka faru tsakanin Hadiru da nan Musa, ai kaga a zahirin shi menene? Kuskure, sabo ne, amma hakikaninsa karatu ne. Ko da shi Hadir yake son ya nuna ma. So suka ce to kamar hakan ne, duk abin da annabi ya yi na kuskure, annabawa suka yi na kuskure, karatu ne ake son a isar mawa al'umma, ba wai dan a zatiyar abin kuskure ba. An fahimta? Su wayannan su kuma ra'ayin su kenan. Sai ra'ayi na huɗu suka ce a'a, annabawa na iya kuskure, su ne na ƙarshe kenan, suna iya kuskure, amma kuskurensu a cikin fatawa ne da hukunci kafin a saukar musu da wahayi. An fahimci Hausa ne? To kenan su ma suna tare da wayanda suke ganin annaba na iya kuskure a rayuwarsu kafin annabta, kuma sukan iya kuskure a fatawa. An gane fatawa ko a tambaye su abu, in ba a riga musu wahayi ba suka yi fatawan abu, Allah ya ce a'a, ba haka ba ne, kaza ne. To Allahu a'lam. To a taƙaice, mu abin da ya fi karɓuwa a wurinmu shi ne duk abin da suka yi izina ne a tare. An gane ko? Izina ne. Duk da za mu zo makaranta ko mun shaji malamai suna faɗa mana wannan hadisin shafa'a na ina gani ma na faɗe shi ko lokacin da muke tafsirin Fatiha, hadisin shafa'a inda al'umma za su je gurin annaba ranar tashin alkiyama, ko kowane annabi zai kawo uzurinsa cewa ga dalilin da zai sa ba zai yi ba, ba zai je gaban Rabbul Izzati ba, ba zai je nema ceto ba. Amma ban da Annabi Muhammad, ban da Annabi Isa kai, Annabi Isa ka ce dan ya zukuru zamba, shi ba zai iya ambatan komai ba. To haka ne aka ce ta'azimi ne, haka ne. To amma ai wato wai suna ganin ai saboda girman sa ne, afwan, saboda sarkin sa ne. Ba mu da zo na gane saboda girman zunubin sa ya fi na kowa ne, ba wai zunubin yake da shi ba, afwan, saboda girman laifin ya fi na kowa. Ko ma'ana shi abin da ya sa ma ba zai ce ga laifinsa ba. In Annabi Ibrahim ne zai ce ni da na ce kaza, Annabi Musa ya ce ni da na kashe rai, ko annabi zai fara. To shi in ya je cewa aka yi ma shi Allah ne. Ko to kenan wanda aka ce Allah ne zai je neman ceton al'umma, in ya nemi ceton nasa aka ba shi ceton nashi ne ya tabbata kenan. Eh, sai a ce ai Allah ne tun da ba mun ga muku Allah ne ba. To lam yazkur zamban, sai sa shi Annabi Isa ba zai ma ce ga zunubinsa ba. Dan kasan Hausa sukan ce in duka yayi yawa, na ina ake karewa? Na kai ake karewa. Kuma in ka ji mutum na ihu wayyo wayyo, to ƙaramin cuta ne. Amma in ka ji ya ji ciwo ne ko ya murya, ka ce na wash wash da zafi. Amma in hannun ne ya cire gaba ɗaya ko kafan ne ta cire, da Allah za a yi kuka, aka jawo shi. To haka yake, wato girman abin da Nasara suka ɗaura masa na cewa shi Allah ne yasa ba zai ma iya cewa komai ba. Wallahu alam, wannan kuma nawa tunanin. Amma shi ne ceton, shi ne zai ceto kenan. To abin da wayannan annabawa suka faɗa kenan, to laifuka ne a zahirinsa, kamar yadda Mu'tazila suke itikadi, ma'ana suke cewa annabawa na iya yin laifi. Amma tare da haka sun shaida, sun tabbatar dukkan su ba wanda ya ce annabawa na iya laifi ko kuskure a cikin abin da aka aike su na sako, dukkan su. An fahimta ko? Ai mun faɗa ko suna iya laifi kafin annabta, kaga kenan sako ya tsira.
Suna iya yin laifi ko da suna ɗauke da sako, amma ba a cikin sako ba, a cikin sauran al'amuran rayuwarsu. Kaga sun dai an tabbatar da ne sako ya tsira. Suna iya yin kuskure ko laifi a cikin fatawarsu, kaga duk da haka dai sako ya tsira. Ba za su iya yin laifi ba ko ta kowane fuska, kaga duk da haka dai sako ya tsira. So haka duk wayannan aƙidun sun tabbatar da cewa annaba ba sa kuskure a cikin aiko aike da Allah subhanahu wataala ya musu. Allah ya sa mun fahimta. To amma ina mahallin shahid din? To mu annabi na sallallahu alaihi wasallam baya laifi ta kowace fuska, bai taɓa yi ba ma kowace fuska. Sai sa tun ma a nan Allah ke cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sadaqa rasulul karim, sadaqa Allahu al-azim. Shi Allah ya ma gafarta masa tare da bai taɓa yi ba, abin in ma ya yi to Allah ya gafarta masa abin da ya gabata da abin da ma zai yi nan gaba. Wannan shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda haka a taƙaice fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin. To ma laifi ne ma ba laifi ba ne ga Allah dai ya ce sai ya lakanta ma annabi Adam kalma, fataba alai, sai ya tuba. An fahimta ko? Kenan saboda shi na faɗa lokacin da muke bayanin isti'aza, a'udhu billah, na ce tsakanin ba tuban bawa da karɓar tuban, tuban ne kawai. Ko? Ai na faɗa ko? Alƙawari ne tsakanin Allah da bawa, inda ka tuba ni kuma zan yafe. Tsakaninka da tuba, yafewan Allah shine tuba. Kawai ka tuba. Wasu ka tuba, shikenan kuma shi ya yafe. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da azabtar da ku? In ya azabta ka, me zai kare shi? Ba zai kare shi da komai ba. To don haka da ka tuba, shi kuma subhanahu wataala sai ya ce na yafe maka. Allah ya sa mu gane. In ji me, wace kalma ce Sayyidina Adam alaihi salam baban mu ya faɗa Allah ya yafe masa? Malamai suka ce, in ji Katada ya ce abin da Sayyidina Adam a cikin ɗaya daga cikin ruwaya sai ce ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan aya na nan cikin suratul A'raf. Ya ce wannan shine abin da Sayyidina Adam ya faɗa. Allah subhanahu wataala ya ce to na yafe maka. An fahimta ko? Wasu kuma suka ce a'a, ba abin da ya faɗa kenan ba, kamar yadda ya zo daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas, sai ya ce ai la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li innaka anta khairul ghafirin. La ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi farhamni innaka anta khairur rahimin. La ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka antat tawwabur rahim. Shi ɗan gida wannan wancan la ilaha rabbana zalamna anfusana Katada ya faɗa, amma Ibn Abbas ɗan uwan manzon Allah ya ce abin da ya faɗa shine wannan, ya ce la ilaha illa anta, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, wa bihamdika, da dukkan yabo, amiltu su'an, na aikata mummunan aiki ya Allah, wa zalamtu nafsi, na zalunci kaina, faghfirli, ka gafarta min, innaka anta khairul ghafirin, da kai ne mafificin wanda zai mun gafara. La ilaha illa anta, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, wa bihamdika, dukkan yabo ya tabbata gare ka, amiltu su'an, na tabbata cewa na aikata babban laifi, wa zalamtu nafsi, na zalunci kaina, farhamni, kai min rahama, ka ji kaina, fa innaka Innaka anta khairur rahimin, kai ne mafificin wanda ke jin kai. La ilaha illa anta, sarki ya tabbata gare ka. Subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, ba bauta da gaskiya sai kai, sarki ya tabbata gare ka. Wa bihamdika, dukkan godiya su ma sun tabbata gare ka ya Ubangiji. Amiltu su'an, na aikata babban laifi. Wa zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Fa tub alayya, kai ka tuba, ina tuba gare ka, yafi min. Innaka anta tawwabur rahim, kai ne majibincin tuba kuma mai jin kai. Ibn Abbas ya ce wannan shi ne abin da kakanmu Sayyidina Adam alaihi salatu wassalam ya faɗa. Amma ita kuma mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce Sayyidatuna Aisha, ta ce lamma arada Allah an yatuba ala Adam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi nufin zai yafe wa Sayyidina Adam alaihi salam, tafa bil bayt sab'a, sai ya tashi inda aka yi ginin Kaaba, tun da ma akwai ta. Mun san Sayyidina Ibrahim ne so jaddada ta ko? To tun da ma akwai ta, to da ya zo ya tarda ita, tafa, sai ya kewaye wannan ɗakin Ka'aba din, shi ya fara yin dawafi, sai ya kewaya ta so bakwai, sai ya zama mana sunna ne, ya zama mana cikin arkanin hajji dawafi. Sai tafa sab'a marratin, sai kewaya ɗakin Ka'aba sau bakwai. An fahimci Hausa na ko? Wal baiti yawma idhin rabwatul hamra, falamma salla rak'atayn istaqbala al bait. Da ya gama sai ya fuskanci ɗaki, ya fuskanci Ka'aba ke, sai ya salla raka'a biyu. Da ya gama sallar sai ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, innaka ta'lamu sirri wa alaniyati, ka san abin da na koyi, ka san abin da nake bayyanawa. Faqbal ma'azrati, ka karɓi uzurina. Wa ta'lamu hajati, kai ka san buƙata na. Fa a'tini su'ali, ba na abin da nake roƙo ya Ubangiji. Wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dhunubi, kai ka san abin da ke raina ya Allah na damuwa da nadama. An fahimci Hausa na ko? Dan yayi nadama aka ce sai ne rani. Faghfir li dhunubi, don haka ina roƙonka ka gafarta min zunubina. Saboda wannan ɗan lokacin da Sayyidina Adam ya yi, mun faɗa cewa ranar Juma'a ne tsakanin sallar la'asar zuwa magriba abin ya faru. Amma wannan lokacin a rayuwar mu ta duniya shekara kusan 700 ne da wani abu a wani gauri a shekarun mu na duniya. An fahimci Hausa na ko? Juyawan kurra ɗin ba iri ɗaya ba ne da wannan. Sun yau an fahimci magana nan? Juyawan awa ɗin ba daidai ba ne da a even wayanda suke moon, wanda suke zuwa sighting moon, wanda suke karɓar sighting moon, wanda suke zuwa moon space, suke zuwa duniyar gizo, ai kwanakin su wannan ba ɗaya ba ne. Yawa, to haka ita wancan rayuwar da Annabi Adam ya yi a can alam ɗin, awa ɗaya shekaru ne a nan kimanin shekara 360. Ke awa ɗaya shekaru 360 ne, rotations 360. So da mun ne mafi kankantan duniya, sai sa gudun ya fi yawa. An fahimci Hausa? In za ku ai duka kana abu ya fi babba gudu ai ko shi ne ada ko? To mu ne mafi kankantar duniya, sai sa sai gudun mu yayi. Inna aka fi mu gudu shine alamin rahim da dai bayanin alamun ma. To yanzu rayuwar da yaro ke yi a cikin mahaifa, rayuwar cikin mahaifa na cikin uwa, shi kuma ya fi rayuwar wannan gudu. Eh, rayuwar ciki ta fi wannan rayuwar ta mu gudu ai. Shi yaro in yana cikin mahaifiyarsa, daga lokacin da aka busa masa rai, wannan ɗan wata taran da kake gani yana yi, zai ma kai wata 9 a raye. An fahimta zuwa tun daga lokacin da ake busa masa rai zuwa haihuwarsa bai kai wata 9. To amma gani yake ya shekara 80. Eh, saboda yana bacci, ya tashi, ya fitsari, ya yi kashi, ya guje-gujen shi, ya tsalle-tsallen shi, duk mahaifiyar tana ji, tana ta sani. Eh, Da za ka tambaye ta, ta tashi, ya tashi. Da ta ma ta ji shi shiru kwana 2, yana zazzaɓi kuma yana rashin lafiya ya warke. Duka a cikin ciki. Sai sa tura za ka ji mahaifiya ta ce, "Ban jin motsin cikin nan." To shi ma nashi ta same shi. Kamar da ka san a rayuwa, in ba ka da lafiya da Allah ka gamta, za ka yi guje-guje, za ka ai shiru sai gida kullum bacci ya shi na sake. To shi ma kullum sai ta ji shi shiru kwana 2. To wannan kwana 2 da ta ji shi shiru, to ba lafiya. Da ya ji sauƙi sai ta ji shi kuma ya fara dukanta, yana masa Chinese a ciki. To yana da yana guje-gujen shi, sai ta ji kanshi yau a ƙasa, kanshi a sama. To shi yana ganin duk ba duniyar da ta wuce wannan cikin. Allah ya yalwata masa a wannan lokacin. Shi yana ganin duniyarsa ta kare a nan. To saboda haka in ya wata 9 yana ganin ai shi ha ya more. Bisa akwai ana nan ma lokacin da ya wata 9 ko wani kila shi ne first term, second term of his academic year. Bai san wani ya gama class 1 ba. First term, second term, third term, in ji malaman makaranta. Wani period na jiran ma admission ɗinsa kenan. Wani shekarun da ya fara neman aure kenan. Bai yana neman ma mata kenan. To shi yana ganin gaba ɗaya ya gama tsufa a ciki. Balantana ya kai shekara 1 yana ciki. A ya yi tsawon rayuwa, ya tsufa. To kaga rayuwarsa yana ganin da tsawo akan, to haka shi ma Sayyidina Adam a wannan lokaci, wannan shekarun da ya yi, wannan ɗan awoyin da ya tsakanin la'asar zuwa magriba, to shekaru ne masu tsawon gaske a rayuwar duniya. Saboda ya gane daɗin aljanna. To a cikin addu'arsa sai ke cewa, faghfir li zunubi, Allah gafarta min zunubi, ka gafarta min zunubi na. Allahumma inni as'aluka imanan yubashir qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtu li wa arda. Allah, ina roƙonka ka bani imani wanda kaɗan za ta shiga zuciyata ta zauna. Ka bani yaƙini, wato da ka faɗa abu ya zama na yarda ba na sakankance ba abin da zai sa in canja. Sadiqan, ta gaskiya, hatta a'lama annahu lan yusibani, har in sakankance cewa babu wani abin da zai same ni illa ma katabtu li, sai face abin da ka hukunta a kaina, wa arda bima qasamtu li, kuma in yarda da abin da dukkan hukunta ko ka kasafta ka bani kace wannan shine rabona. Ka san me ya kawo shi ya ci can? Saboda ai rashin yadda, ya yadda cewa shaitan abin da ya zo ya gaya masa cewa ai nasiha yake gaya masa, in ya ci zai zama sarki. So kwaɗayin sarauta kenan. Duk lokacin da ya mutum ya faɗa halaka, to kwaɗayin wani abin da yake son ya samu, musamman mulki. Mun ji kakanmu ma dalilin fitowar shi aljanna kenan, dalilin mulki. Ai ya ce tun dama ko wasu salon shaitanu ko ba a hana ku cin wannan abin ba illa an takuna malakai, sai dan kar ku zama sarakuna biyu, aw takuna min al-khalidin, ko ku zama cikin dawwammamu. To wannan abin kenan, kwaɗayin ya zama sarki ko ya dawwama ya har ya sa shi yau. To har yau kuma za mu ga mutum in kaga ya halaka, ina son zama kansila, ina son zama chairman, ina son zama gwamna, ina son zama shi kenan, komai ma zan yi, zan iya kashe kowa, zan iya cin naman kowa, zan iya dan in samu wannan kujerar. Allah ya kiyashe mu. Ka kare ka ci naman ka kashe kuma baka samu ba, ko ba haka? To wanda shi ya riga ya zaɓa, sai ya zaɓa zai zama, zai zama. Kuma wanda Ubangiji ya nufa ya zaɓa, ko ya yi wancan abu ko bai yi ba, shi ya nufa ya zama zai zama. Ka fi shi kuɗi, ka fi shi iya salo, ka fi shi iya tsafi, ka fi shi komai, in bai kaddara kai za ka zama ba, za ka zama? Wallahi ba za ka zama ba. Kuma ai wannan abin ya ai yayi zama ishara ko, musamman mu 'yan jihar Niger, ai ya mana ishara ko. Duk lokacin zaka ji an ce guguwar shugabanci ya taso, to ku lura ba wanda ake tsammanin zai zama ba ne zai zama. Mu dai ba zan ce tun farko ba, amma mu dai da wayan mu, mu abin da muke ta gani kenan. Tun daga kan zamanin tsohon gwamna mai girma Talba, dan lokacin koyi ba za mu iya cewa ga abin da ya faru ba, amma dai za mu gani a sama sama sosai haka. Amma dai participation ɗin mu ma'ana is not fully, kuma that is the force of democracy. Amma daga lokacin Talba za mu ga abin da ya faru ko ana ta tsammanin zai zama ba, amma dai Allah shi ya nufa zai zama.
Shi ma bai sa zai zama ba. Allah ya kara masa lafiya. Wannan sirrin sa ne, amma mutane biyar da shi kai na zana ka ce za ka yi gwamna, ka kira ni. Allah ya kara masa lafiya. Sai kuma yayi din, ko ba haka bane? Bayan shi haka wanda ya biyo bayan shi, an ta zamanin wata opposition za ta lokaci ana ta zamanin ga Umar, ga wanda gwamna ya ajiye, ga su suna kan gadon mulki, amma Allah bai nufa ba, sai ya nufa Abubakar zai zo ya yi mulki, ya zo ya yi. Shi ma haka gwamnan na yanzu ana magana primary, a ce kai ga masu kuɗi, ga masu ana ta tunanin wasu, ana ta hangen wasu, amma da yake Allah ya rubuta shi zai yi, kuma gashi sai Allah ya tabbatar shi, sai ba shi nasarar primary a sauki. Kuma da aka zo general din ma ana ta tunanin ai wanda zai kara da shi ya fi shi, Allah ya kara kawo ta cikin sauki. Saboda ne wanda Allah ya nufa shi zai kasance, ko yana da shi ko bai da shi, ko ba haka bane? Yawa, ba kuɗi bane, ba gwanintan wani abu bane, a'a, nufi ne na Allah subhanahu wataala. To kada mutum ya wahalar da kanshi ganin sai ka saba ma Allah a cikin neman mulki, to zaka kare ka saba masa kuma ya hana ka. To ban maka bi shi ma in ya maka ka gode masa. To saboda haka sai tuna Aisha ta ce wannan shine abin da kakanmu sayyidina Adam ya fara. Sai ta ce kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce ya Adam, ya kai Adam, qad gafartu laka zambuk, ni na gafarta maka zunubin naka. Walan yatini ahadun min zuriyatika, babu wani ɗaya daga cikin zuri'anka fa yad'uni bi hadha du'a, da zai kira ni ko ya ambace ni ko ya roƙe ni da irin wannan addu'ar da ka roƙe ni da ita, allazi da'awtani bihi, zai roƙe ni da wannan addu'ar da kai ka roƙe ni da ita, illa ghafartu dhanbuhu, sai face ni Allah na gafarta masa zunubinsa, wa kashaftu humumahu, na yaye masa damuwarsa, wa humumahu, da bakin cikinsa, wa naza'tu al-faqr min bayni ainihi, yace sai face kuma na cire masa talauci a gaban idanunsa, wato ba zan bashi da talauci ba. Wa ja'athu dunya wa huwa la yuriduha, sai duniya ta zo masa ko da shi kuma bai santa. Eh, haka sayyidatina Aisha aka ce ta faɗa radiyallahu ta'ala anha. To saboda haka annabi Adam alaihi salatu wassalam ya yi ma ce fata ba alaihi. To nadama ita ce asalin tuba. Yace ita tuba tana da maratib guda uku, tana da martabobi guda uku. Tana da halin alhal wal maqal wal amal, alhal wal maqal wal amal. Tana da hali, tana da maƙali, ma'ana zance, tana da amal, tana da aiki. Menene hali? In mutum na son ya tuba, sai halinsa ya nuna cewa yi nadama, ya yi bakin ciki da abin da ya yi, ya fara sanin abin da ya yi laifi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da na yi ba kyau, wannan abin da na yi Allah na fushi da shi, wannan abin da na yi Allah baya so. To ya san girman abin, ya san nauyin abin. Wannan in ya san wannan nauyin abin da girman abin, alhali kenan. To sai ya shiga nadama, nadama, ya ji cewa ya ƙi jinin abu, ko ya ƙi jinin abu. Sai almaƙali, sai a bakinsa ya fara neman gafara, astaghfirullah, Allah na tuba, ya nuna a zuciyarsa bai san ya ƙara maimaita wannan abu. A zuciyarsa ya je na kyaman wannan abu, a zuciyarsa ya ji baya son Allah ya sa ya ko kusa ya ƙara zuwa da abu. Ya zama aikinsa sai ya zama ya yi nisanci abu. Tun dama sai ya je gurin abin yake iya aikata abin. To yanzu sai ya ga duk abin da zai sa ya je ma kusa da abu sai kai je. A'a, tun dama abokansa ne, in ya je sai ya ga suna shan wiwi ko shan taba, to sai ya guji zuwa wurinsu. Kaga ba sai ya je bane zuciyarsa zai ce kai ma ɗanɗana, sai ya guje su. Wani ga munan zuwa gidan ku, ba na nan fa na fita. Wani za ka zo sai kwa baba ya sa na yi, sai ya daina zuwa. An fahimta? A'a, zina ce. Kan lura kullum ya kira ki, deleting number sa, daina ɗaukar sa, yi blocking ɗinsa in chatting yake miki. Guje shi, daina kallon fuskarsa, daina sauraron maganarsa. Kila in ya faɗa miki ne sai ki ji sha'awar tana taso miki, to daina sauraron sa, guji abin. To da sannu Allah Zai dinga shiryar da zuciya. Da sannu kai ma Allah zai dinga shiryar da zuciyarka. Nisanci abu gwargwadon iko. To kana nisantarsa, sai bakinka kuma yana faɗin me? Astaghfirullah. Wannan tuba ke. To da kayi wannan, sai Allah ya karɓe ka. Kuma na faɗa, shi abin daɗi tuba, in yau mutum yana aikata sabo ya tuba, kai da baka aikatawa, in kai wasa, darajarsa a gurin Allah sai ya fita ka. So Allah sai ya ƙara son sa, ya ƙara jansa a ciki. Kuma mu kiyaye sabo. Tun lokacin da muka gane mun yi sabo, mu yi gaggawa mu koma ga Allah, mu yi gaggawa mu koma ga Allah, saboda da mun koma, shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya karɓe mu, sai ya karɓi tuban namu, sai kuma ya gafarta mana, sai ya ƙara jamma a ciki, sai ya so mu, sai ya yarda da mu. An yi wata zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta aikata zina kuma ta taɓa yin aure. Sai aka kama ta, aka zo da ita gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A aikata kuma ina son tuba, na tuba ga Allah, shine na zo ga ayi hukunci. Ta riga ta bayyana, da bata bayyana ba, ba komai, sai ta tubanta, Allah sai ya. Amma an zo da mai shari'a, to dole sai ya yi shari'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to akwai shaidu? Aka ce ga mutane a gaban sahabbai su shaida ta yi kirari, wato kirari tabbatarwa ne, ba a buƙatar kuma shi. An gane ko? Su ce kayan abu, kaga an ba ka, in baka an ana tuhuma ka ne, shi ne za a kira shi ko? To ka yi itirafi, ba buƙatar shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to yanzu kila akwai shigan ciki a tare da ki, je sai mun gani akwai bayyana cikin. Sannan tana zuwa kuwa, tunda ma shi Annabi basirin bisiral gaibi qabla qiyami, ya san kai. Ta ce, ya Rasulullahi, sai ta dawo bayan kwana 2, ya Rasulullahi, haka ne, akwai shigan ciki a tare. Ya Rasulullahi, ka sa a jefe ni kawai. Sai ce, a ki je, ai cikin bai yi komai ba, yanzu ba za a jefe ki ba, tunda ai hukuncin wanda ya zina shine menene? A jefe shi. Tafi, saboda cikin ya samu ya girma sai kin haife. Wannan bawan Allah ta koma gida, ta kuka, tana istighfar, tana ta tuban ma Allah, tana ta takaici, tana ta kuka. Allah ya sa ɗan ya girma, bayan cikin ya girma, ta haife. Ta haife, ta dawo, ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗanyen jego. Ta ce, ya Rasulullah, ga shi na haifi yaron nan, ya Rasulullah, ka sa a jefe, ko Allah ya mun gafara, Allah ya mun gafara. Annabi ya ce, a ai to in aka jefe ki yanzu, wa zai kula da wannan yaron naki? A zai shayar da shi? Ki je sai kin shayar da shi, sai kin yaye shi. Sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi ya fi kowa jin kai, sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ta koma, ta koma, sai bayan shekara 2 ta dawo, ta Rasulullah, gashi na shayar da shi, na yaye shi. Laifi, amma da ta tuba, tubar ta zama ta gaskiya, sai ta wuce da yawa daga cikin sahabbai. An fahimci magana na? Dan ai mun sani a sahabbai wanda aka yi musara da aljanna ya kaɗan ko sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 100,000 da 20,000 da dubu, amma da za ka tarda amma bisharar aljanna ko 100 ba su kai ba, ko kuma kila musa su 300 da wani abu ko 400 alal har da ahlul badrin kenan. Ko za ka musu bishara mutlakan, ba za ka kira su su kai 500 ba a cikin 100,000 ba da 22,000. To amma sai ga ita Allah na mata bishara cewa yar aljanna ce da harshen manzon Allah, saboda nadama da tubanta da ta yi. To yan uwa, mu gaggawa tuba zuwa ga Allah. Da mun tuba, Allah zai karɓe mu, zai so mu. Allah, mun tuba. Allah, muna roƙonka, Allah ka karɓi tuban mu. Laifukan da muka yi Allah gare ka.
Ba mu sani ba, Allah ka yafe mana. Allah, mun tuba. Laifukan da muka yi muna sane, mun san mun saba maka Allah, shi ma kaka bar mu muka aikata. Allah, mun tuba. Allah, karɓi tuban mu. Laifukan da muka yi muna ganin in mun zo gunka ne ba za ka kalla ba, za ka yafe mana. Allah, muna roƙonka ranar da duk za mu je gunka, Allah, ka kalli laifin ka yafe mana din. Allah, mun tuba. Laifukan da muke yi muna tsammani in mun je gurin ka ba za ka bar laifin nan ba, sai kai mana azaba akan ta. Allah, muna tuba a gare ka. Allah, ka yafe mana, ka kalli laifukan nan. Allah, ka yafe mana. Dukkan mu masu laifi ne, dukkan mu masu laifi ne. To dole mu dinga kowane rana mutum ya duba fayil ɗinsa, ya ga me yi ma Allah na sabo, me yake yawan yi na sabo, ya kuma gaggauta ya koma ga Allah yana mai neman tuba. To Allah, ka yafe mana. Allah, ka ba mu ikon tuba. Allah, mun tuba, Allah, ka karɓi tuban mu. Allah, ka sa mu zama mutanen kirki. Allah, ka karɓi tuban mu. In ka karɓi tuban mu, ka sa ta amfani har zuriya mu, har zuriya mu. Allah, wallahi wanda ya tuba, Allah ya karɓi tubarsa, ya yi masa wannan lamun nazararsa, to zuri'arka kuma ba ruwanka da wani maganar addu'a wai Allah ya shirya da su, Allah ya shirya da su. Ba wani zamanin da za su zo su lalace, ko social media, ko wacce fitina, ko wacce bala'i, ba abin da zai lalata su wallahi. To Allah kai mana haka, Allah kai mana haka, saboda in zuri'a ka ta shiryu, ko kana kabari ne sai ka ji ka zauna lafiya. Ba za a ce ga ɗanka can a gidan kaza ko jikan ka can, a sai dai kullum a ce ga su can suna aikata alkhairi, ga su can sun yi kaza. Allah ka samu zama haka. Allah ka sa tuban mu ta amfani zuri'a mu. Allah ka shirye mu, ka shirye su. Masu na gida, Allah ka yi musu albarka, ƙara albarka a ciki. Duk waɗanda suka halarci wannan majalisi, Allah ka biya bukatun kowa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Shugabannin mu, Allah ya riko da hannunsu. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Misali, ko karatun Qur'ani, kuma da kana da alwala, sai karatu ko sai a yana da kyau ka sake jaddada alwala ne ko ne ka bari?
Ya fi kyau ka jaddada alwala ya yanke a karatun Qur'ani, ya fi kyau da saboda kamalar haske da kuma cikin lada.
To ya fi kyau ne duk lokacin da aka yi karatu.
Sai sosai ya bambanta ai da wanda bai da shi, darajar ba ɗaya ba.
Amma ba wai ya ɓata wannan karatu.
A bai ɓata ba.
Amma daraja.
Daraja ba ɗaya ba. Daraja kuma ai ko menene ka fi son ka sami mai tsada. Za a baka kuɗi, an ce za a baka dala, za a baka naira, wanne za ka so? Amin. To shi ne. Allah ya mana mai kyau. Assalamu alaikum.